Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa sun kama wasu 'yan China guda biyu wanda suke yaƙi a matsayin sojojin Rasha a wani gari a cikin Ukraine wanda ake kiran shi Donetsk. An kama su ne ta hanyar wasu bayanai nasu na sirri wanda suka haɗa da katin banki da dai sauransu. Isa Zelensky ya ce to akwai yiwuwar gaskiya akwai wasu sojojin China da suke yaƙi a matsayin sojojin Rasha. Hakan ya sa yanzu gwamnatin Ukraine take so ta ji daga bakin gwamnatin China. Ya ƙara da cewa wannan kuma alama ce da take nuna Putin ma baya so a kawo ƙarshen yaƙin nan da suke yi. Saboda yanzu yana neman ƙara haɗa kai da ƙasashen waje don ƙara gina sojojinsa. Wanda ya bayyana hakan a matsayin rashin son ƙarewar wannan yaƙin da suke yi tsakanin Rasha da Ukraine. Amma dai har yanzu abin da ba a tabbatar ba shine ba a san a'a sojojin na gwamnatin China ne ko kuma kawai dai 'yan sa kai ba ne ba. Yanzu haka dai Ukraine ta gayyaci wakilin China don ta ji daga bakinsa. Sai dai a baya dai China ta yi alaƙa da Rasha inda ta taimaka mata wajen bunƙasa masana'antun makamanta. Amma kuma wannan ba shine na farko da ake zargin Rasha da rashin son kawo sulhu ba. Saboda kwanakin baya ma an taɓa kama sojojin North Korea, wato ƙasar Kim Jong-un kenan, an kama sojojin North Korea a cikin rundunar sojojin Rasha. To hakan yana nuna cewa gaskiya Putin fa ainihin mugu ne, baya son sulhu. Ke ga mai kallon bidiyoyi na na baya ya tabbatar akwai wani wannan da na fitar na bidiyo wanda yake nuna ainihin abin da Putin yake nufi ga yaƙin nan. Ga mai buƙata zan sa link ɗin bidiyon a comment section sai ya je ya duba. Suna so ne su dawo da ainihin tarayyar Soviet wanda ta riga ta wuce, suna so su dawo da ita saboda Rasha ta zama mai ƙarfi a duniya, ta dawo da ƙarfinta wanda ta rasa a baya. Yanzu dai da ni da ku lokaci ne kawai zai iya tabbatar da cewa su waɗannan sojojin 'yan sa kai ne ko kuma gwamnatin China ta san da su. Ta iya yiwuwa gwamnatin China ta san da su tunda tsakanin Putin da shi Xi Jinping, shugaban China, suna da alaƙa. Ta iya yiwuwa kuma China bata san da su ba, kawai irin 'yan shishshigi ne. To amma dai ku kasance da ni don sanin gwamnatin China ta san da su, tana sane take taya Rasha yaƙi ko kuma a'a ba ta sane. Nan ku sani fa shi Putin yanzu buƙatar shi ya mulki duniya ne, ba wai buƙatar shi ya mulki iya Ukraine ba. Kamar yadda na ce zan sa link ɗin bidiyon wanda na yi bayani akan burin Putin wanda zan sa a comment section, ga mai buƙata sai ya je ya duba.